Cikin alamun mummunan mafarki, duk abin da yake mummuna ne a zahiri, ka gan ana dukanka, ko ana ƙona ka, ko ka faɗo wuta, ko shanu sun biyo ka za su cike ka da ƙaho, kana gudu kuma ka kasa gudun, ko wani yana nema ya taka ka, ko wani dutse yana nema ya murgino kanka, ko ga ka can an zira ka wuta, saura igiyar ta kusa tsinkewa za ka faɗa wuta, ko kuma ka ganka wato kana aikata abin da kana shan giya, ko kana aikata wani mummunan abin da a fili mummuna ne. Duk wannan mummunan mafarki ne. To kada ka gaya wa kowa, sai ka ce Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na gani a cikin bacci na. Shine ka nemi tsarin Allah. Sannan kai tofi a hagu sau uku, ka ce to to, kai tofi a hagu sau uku. Sannan idan haka kake kwanci a dama kai wannan mummunan mafarkin, to in zaka sake koma kwanta a hagu. Idan a hagu kake wannan baccin kai mummunan mafarki, juya ka koma dama. Idan a rigingine kake, to juya, wato ka canza yanayin kwanciyarka. Sannan ma ka ga mafarkin yayi muni, ka tashi kawai ka je kai alwala, ka tada sallah, ka nemi Allah ya tsare ka, kai sallah. Sannan ka ja bakinka kai shiru, kada ka gaya wa kowa. Ka ja bakinka kai shiru, a ce ya me yake faruwa ne, ka ce alhamdulillah. Kar ka gaya wa kowa mummunan mafarki. Wanda kuma yanzu mutane sai su bugo maka waya sun yi mummunan mafarki, wa kuma dole sai a musu fassara. Ka ce khaira, ya ce wai shi bai gane khairan ba, shi dan Allah a gaya masa me zai faru. To wannan abin yana da hatsari, wato mutum ya zama yana neman sai ya ji mummunan mafarkin da ya ko sai a masa fassara mummunan mafarkin da ya. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce haƙiƙa aiko saƙon manzanci da annabta ya yanke, babu wani annabi da zai zo bayana ko manzo. Sai sahabbai suka ce to ya za a yi? Sai ce lalle sai dai za a yi ta samun bishara da faranta rai, za a yi ta faranta muku rai. Suka ce ya Rasulallah, menene da me za a faranta mana rai? Sai ce kyakkyawan mafarki mutum zai yi, ko kuma a yi masa kyakkyawan mafarki. Wato kai kyakkyawan mafarki, ko wani ya maka kyakkyawan mafarki, wani ya maka kyakkyawan mafarki.